Nuna mana a Ma'ida aya ta 91, Allah yake cewa innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Allah ya ce innama yuridu shaitanu, sande kaɗai iyaka shaiɗan yana so, yana nihin an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a, ya jefa a tsakaninku adawata ƙiyayya, adawa, gaba, wal baghdha, ya jefa ƙiyayya a tsakaninku. Fil khamri, a cikin ma'amalanta shan giya da shan dukkan nau'in abin da zai sanya ka ka aikata ɓarna, ya sanya ka ka yi abin da ba daidai ba ne ba. Tunda manzon Allah ya ce mana dukkan abin da ya rufe hankali giya ne. Bayan haka, sha'anin shan abin da ke sa maye, wa yasaddukum an zikrillah, kuma ya kawar da ku daga azkar wanda za ka fa'idantu a cikin addinin ka, ya hana maka zikiri. Shan giya da shan abin da zai tafiyar da hankalinka zai hana maka azkar ne. Kai ba wannan ba, wa anis salati, kuma ya hana ka daga nau'in ibada a matsayinka na musulmi, ba ka sha'awarta. To tunda Allah ya faɗi mana illan da ke da kwai a cikin shan giya da kuma illan da ke da kwai daga dukkan shan abin da ke bugar da hankali. Idan ɗan adam na da hankali, yana da tunani, yana da zaɓin sanin abu mai kyau, to sai ya zaɓa ma kansa, in ma ya ɗauki illar, in ma ya ɗauki abu mai kyau wanda zai zama ya tafiyar da rayuwar shi rayuwa mai kyau da addininsa. Ko shakka babu, idan muka